Hukumar tace fina-finai da ɗab'i ta jihar Kano ta dakatar da jaruman Kannywood guda biyu, Adamu Garba da aka fi saninsa da Raba Gardama da kuma Amina Uba Hassan, wato tsohuwar matan Adam Zango, daga harkokin fina-finai a jihar Kano har na tsawon shekara guda 2. Wannan dakatarwa na cikin sanarwar da jami'in hulɗa da jama'a na hukumar ya fitar, Comrade Abdullahi Sani Suleiman, a madadin shugaban hukumar Malam Abba Al-Mustapha. Sanarwar ta ce hukumar ta ɗauki wannan mataki ne bayan bayyanan jaruman guda biyu a wani bidiyo wanda ta bayyana wanda ya saba wa tarbiyya, lamarin da ya jawo cece kuce tsakanin al'umma a jihar Kano. Shugaban hukumar Malam Abba Al-Mustapha ya ja hankalin 'yan masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood akan cewa su guji duk wani abu da zai zubar musu da mutunci ko kuma ya taɓa musu kimar masana'antar tasu. To amma a hirarsa da DW Hausa, jarumin da abin ya shafa Raba Gardama ya ce sam-sam ba a yi masa adalci kan wannan ɗanyen hukunci da aka yanke masa ba, saboda a cewarsa ba a tuntuɓe shi aka ji ma yaya batun yake ba, yaya ma al'amarin yake, kawai sai ga sanarwar an dakatar da su.
Films da yawa ga suna ana releasing ɗinsu. I think zaka ga namiji ko ya riƙe wata hannu akan suna dan samun matsala, amma akan taba hannun ne kenan suna samun matsala ko wani films da yawa ga suna. Akwai film da yawa da aka sake su da za ga ana ɗaukan wata yarinya, ana ɗaukanta daga kan mota ko wani abu, an ɗaga ta ma sama. So irin ba warning, ba gargaɗi, ba gayyata, ba komai, kawai straight kawai abin haka, ba dan bincike, ba wani investigation, ba wani dan sanin menene ma abin ko kuma wanda suka hada abin ko a ina aka yi abin. Shine da gaskiya ban ji daɗin wannan kawai wannan hukunci da suka ɗauka ba. Ya kamata a ɗan bibiye wannan abubuwa kafin ma a ce za a yanke hukunci. Duk irin wannan abin sai an ɗan yi bincike, an yi wa, saboda gaskiya wannan ai hukunci ne mai tsauri, one year. To ai kuma wallahi idan ban taɓa samun irin wannan ɗin ba, shi sa duk abin ya zo min ma a wannan, amma zan ƙara bibiyar su wannan ɗin in ji yaya wannan.
Fi ne ma masu fim ɗin ya kamata a tuntuɓa, ba kai ba.
Eh to, exactly, like su ne first ya kamata a tuntuɓa. Sunana Adam Garba, jarumi.
Adam Garba, a yau da safe an samu bullar sanarwa daga hukumar tace fina-finai ta jihar Kano da ta ce ta dakatar da kai da Amina Uba Hassan a dalilin bullar wani bidiyo da ake gani kamar ya saba da dokar jihar Kano. Kamar wannan bidiyon, me za ka iya cewa game da shi?
To, bidiyon dai shine ban san wane bidiyon ne daga ciki ya saba wa dokoki ba, sabida akwai trailer ɗin, ina ga fim ɗin da muka yi Abuja, da yake 'yan Abuja ne su. So ba su ma da wani alaka da Kano da kuma wannan, amma bidiyon dai ina ga bidiyon behind the scenes ne, ba ma bidiyon fim ɗin ba ne. So ban tabbatar ko wani bidiyo ba ne, ko da ko su an nuna ko an yi specifying an ce ga bidiyon da ya abin nan, amma na tabbatar cewa dai bidiyon behind the scenes ne, ba ma bidiyon like cikin wai fim ɗin ba ne ko wannan, tun har yanzu ba a releasing film ba kuma ba ma a releasing trailer.
Kamar akwai wani bidiyo da kake zuwa kake samunta kamar a kan gado kake riƙe mata hannu, sannan kuma akwai wani bidiyo da shi kuma ya dan fito wadda kamar kuna ɗaukan hoto, ina jin shine wanda kake magana na behind the scene ɗin.
Yawwa, eh, shine ina ga. Duk wannan na kan gado, wannan bidiyon ina ga like duk wannan ma ba zan iya tuna wannan ɗin in particular ba ko sun wannan ɗinsa, amma shi na behind the scenes ɗin shi ne yanzu yake ƙwaƙwalwa na gaskiya. Shi ne na san cewa eh, mun yi wani photoshoot haka, kamar photoshoot haka yake dan content haka na film ɗinsu.
Sun dai sanar da cewa sun dakatar da kai, kamar sun dakatar da ku na shekara ɗaya. Me za ka iya cewa akan wannan dakatarwa?
Gaskiya wannan amma ban ji daɗin haka ba, saboda gaskiya ji nake kawan ba a min adalci ba ta wajen, saboda fim ɗin nan, wannan fim ɗin ma bai fito ba tukunna, so ba ma tabbatar da cewa abin da ya wannan ba abin da ya fita. Irin yawanci irin abubuwa on set, behind the scenes haka, da yawan mutane suna yin abubuwa suna wannan. I think wannan saboda ina ga ko sun yaɗa shi everywhere ko ya ɗan fita ne shi sa da abubuwa. Sannan kuma ba warning, ba gargaɗi, ba gayyata, ba komai, kawai straight kawai abin haka, ba dan bincike, ba wani investigation, ba wani dan sanin menene ma abin ko kuma wanda suka hada abin ko a ina aka yi abin. Shine da gaskiya ban ji daɗin Da suka ɗauka ba, saboda na kawai so ne, saboda na ba da gudunmawa a wannan masana'antar, na gana ɗan lokaci ba kaɗan ba. Na so ina da mutane da yawa wanda za su na ga
A tuntuɓa kafin ma misali wata.
Yes, exactly, irin wannan abin. Eh, da na so dan ji information, dan ji ko kira ne ko wani abu, a dan bincika a ji ko daga wajen masu haɗin ne, tunda dai mu duk ba mu iya ɗauk jarumi dai ba zai iya ɗaukan fim haka kawai je fara yi. So akwai wanda suke haɗa tsarin, akwai wanda suke wannan ɗin, ko da ta wurin su ne a bincika su a ji su ne first, shi wane ne ya haɗa fim, wane ne wannan, wane ne mai tsarin su da wannan abubuwan, ajiyo daga wajen su tukunna kafin sai a dawo a zo kan wanda su kawai aikin su ne suka yi. Kawai shi ne ban ji daɗin shi ba.
Kamar shi wannan bidiyon da kake riƙewa ita Amina hannu akan gado, shi a wannan fim ɗin da kuka yi ne aka yi wannan abin ko kuma wani ne daban?
A fim ɗin ne, amma kuma shi particular wannan scene ɗin ma na tabbatar da cewa ba wai an nuna na riƙe mata hannu bane. I think cut away ne na hannunta, ba a ma san hannun wane ne ba ne, kawai shi like cut away ne na hannunta da abubuwa. So duk kuma wannan duk ba I don't think ya yi making din final wannan din, tunda trailer ba su sake shi ba yanzu. Ina ga ko wasu suka dan sassake clips, amma zan ƙara bibiyar su. Amma shi ya kamata a dan bibiye wannan abubuwa kafin ma a ce za a yanke hukunci. Duk irin wannan abin sai an dan yi bincike an yi wa, saboda gaskiya wannan ai hukunci ne mai tsauri, one year. To ai kuma wallahi idan ban taba samun irin wannan din ba, shi sa duk abin ya zo min ma a wannan. Amma zan ƙara bibiyar su wannan din in ji yaya wannan din yake, saboda bai ma yi.
Idan haka ta tabbata an dakatar da kai na shekara ɗaya, me zaka misali, kamar me zaka ce kenan?
In dai har haka ne, to gaskiya
Akwai wata nadama misali da za ka yi ko kuma na ganin cewa abin da ka yi watakila ko ya saba wa dokan jihar Kano din?
Eh to, idan dai har yanayin inda aka tsara abin ko inda aka nuna abin ya nuna kamar na saba wa tarbiyya ne ko wani doka, to gaskiya ni mai cewa ne da yi haƙuri ko kuma na yi nadama akan yanayin da ya taɓa hannu a fim. Ni dai ban san dai ko ba wai dai in yi magana ko wani son kai ba, amma I don't think aka yi na aka fara. I don't think ni kaɗai nake yi. I think films da yawa ga suna ana releasing ɗinsu. I think zaka ga namiji ko ya riƙe wata hannu akan suna dan samun matsala, amma akan taɓa hannun ne kenan suna samun matsala ko wani films da yawa ga suna. Akwai film da yawa da aka sake su da za ga ana ɗaukan wata yarinya, ana ɗaukanta daga kan mota ko wani abu, an ɗaga ta ma sama. So irin wannan ana yawan yin su a kusan da yawa. Da akwai series da yawa da nake ciki da ake yin wannan abubuwan. So irin ina ɗaukan shi kawai wannan daga cikin ko tsarin aiki ko daga cikin wanda suka tsara wannan abin. Don definitely shi da na faɗa, jarumi ba zai iya zuwa haka kawai ya ce ya fara kama hannun wata ya ce gashi gashi kaza ba. A'a, ai tsara abin ake da ce aiki na ne wanda ni na tsara da kaina, to shine za a ce sai yauwa sai a bibiye na ji me yasa na tsara abin haka.
But laifi ne ma masu fim ɗin ya kamata a tuntuɓa ba kai ba.
Eh to, exactly, like su ne first ya kamata a tuntuɓa, inda na faɗa su ne first, kas abu wane ne mai shi, wa menene tsarin, menene objective ɗin ko wannan, su ne first ya kamata. Don ni wallahi gabaki ɗaya kawai yanzu nake samun labarin, ban san wannan ɗin ba. Kuma exactly kamar da na faɗa, idan dai har haka ne, to zan so ina da proof, zan iya da abubuwa da za a iya nuna saurin don ne irin wannan na kamar na abubuwan tace fina-finai da su wannan ɗin ya kamata akwai consistency. Akwai films nan ba su ɗaya, biyu, uku, huɗu ko biyar duka a cikin jihar Kano ma aka yi su, wannan Abuja ma aka yi shi, wannan ma mutanen Abuja ne, ba ma 'yan Kano ba ne, ba su da alaka da Kannywood, ba su da wannan. Kuma ni dama gaban da aka sani ina Nollywood films, daga can na fara. So akwai irin films da yawa dama na wannan, amma a cikin Kano ban taɓa wani film da ta saba like tarbiyya ba ko ta bata doka ko wani abu, ban taɓa wannan fim ba. Amma a Abuja ko a Lagos ko a duk inda nake fim, yawanci dama akwai irin wani fim da su tsarin su daban ne, kuma ina bin wannan tsarin saboda daga nan ma ni na fara katin irin kawai abubuwan da na yi na daga kawai na fara dai haka kawai wannan tsarin. So
Akwai wani mataki misali da za ka ɗauka idan har aka tafi a hakan, ko kuwa za ka tsaya dai ka ji daga gare su tukunna?
Wannan kamar da na faɗa kawai sai dai in ji daga gare su tukuna, kamar da na faɗa. Kuma ni zan so in roƙi.
Su akan su yi bincike. Kuma wannan fim ɗin da yake tunda ba a yi releasing ɗin shi ba, fim ne wanda bai ma fita ba tukunna. So ko ma menene za in aka release, kafin a yi releasing ɗin shi ma, wanda suka haɗa fim ɗin ko wanda ya tsara ko wanda suka wannan, idan aka bincike su ma za su gyara tun kafin a yi releasing ɗin shi. Kaga haka bai ma je ko ina ba tukunna. Like, I'm sure wasu clips ne kawai da suke dan fafita ake dan cece kuce da irin wannan abubuwan. So wannan matakin ne zan so a yi bincika, a yi bincike kawai, a yi wannan dai a kansu da wannan, because gaskiya ji nake kamar ni a haka dai da ni da ita din ba mana adalci ba, saboda a wannan a cikin shirin a jarumai muka fito, kuma ni fara ma aiki na da ita kenan, dan ni I don't even think mun taɓa haɗuwa sai a wannan aikin da wannan abin. So ba ma wai wani abu ne wanda mun san juna ko mun saba muna wannan, kawai aiki ne ya haɗa mu da irin wannan abubuwan da kaza kaza. Kuma batun sauran wanda suke irin wannan abin su ma ya kamata to ai da an yi haka saboda consistency. Amma dai to ba komai, like kawai dai shi ne matakin da nake so su ɗauka.